Cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzan Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Muna da manzan Allah, muna da Ahlul Baiti, muna da Almahdi a cikin Ahlul Baitin Rasulillah.
Taro za mu gayyaci ɗaya daga cikin jagororin mu'assasa, wato sakataren wannan mu'assasa mai albarka, Sheikh Sale Muhammad Sani Zaria. Yana da minti 15. Cikin minti 15 zai faɗi jawabi manufar wannan taro namu. Falyatafaddal masbuqan bi salati ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tare da ƙetare dukkan sauran hanyoyin gaisuwa da jinjinawa, tare da cewa akwai wannan jinjinawa din. Nawa shine in bayyana dalilin da ya sa muka haɗu a wannan wuri yau, wanda ya dace da ranar 18 ga watan Sha'aban na shekara ta 1439 hijiriya, kuma muke cikin watan Mayu, wanda ya daidai da 5 ga watan Mayu din na shekara ta 2018 a miladiya. Mun haɗu a wannan wuri ne dan na farko, ba shi ne karan farko da muke taruwa ba. Duk shekara muna irin wannan taron a daidai watan Sha'aban don mu na farko mu yi murnan haihuwar Imamu Mahadi, sahibul asar wa zaman, ajallahu ta'ala farajahu sharif. Shi Imamu Mahadi, kamar yadda mai bayani zai yi, abin maulidin dacewar dukkan musulmi ne, ma'ana dukkan musulmi sun yadda da cewa Imamu Mahadi akwai shi kuma zai shugabanci duniya a ƙarshen zamani, ta yadda a cikin Bukhari manzon Allah yana faɗi, an ruwaito yana cewa law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun wahid la tawwala Allahu dhalika al-yawm. Da ba zai rage ma duniya ba sai kwana ɗaya rak ta ƙare, da sai Allah ya tsawaita wannan rana din, ta yadda wani mutum daga gidana zai bayyana dan ya cika duniya da adalci bayan ta cika da zalunci. Wannan duk musulmi sun dace a kan shi shafiyar Mahadi. Amma za a haife shi ne? A'a, zai bayyana ne daga an haife shi already, zai bayyana ne ya faku, shine musulmi suka saba. To mu da muka yi imani da haihuwarsa cewa an haife shi tun a shekara ta 255, to duk shekara muna murnan haihuwarsa da kuma a ƙara jaddada manufofin samuwarsa, fakuwarsa, abubuwan da ya wajaba mu kiyaye a matsayin mu na kasancewa mu musulmai, a matsayin mu na kasancewa mu mutane, a matsayin mu na kasancewa mu 'yan Najeriya. Irin abubuwan da suka kawo kanmu yana daga abubuwan da ake karantarwa. Abu na biyu, wannan taro ne na sada zumunci, saboda taron ƙasa ne. Za ku tarar daga garuruwa da yawa mutane sun zo. Ciyamominmu na jihohi da yawa da garuruwa da yawa sun samu daman halarta, har ma waɗanda ba su samu daman halarta ba sun turo. To kun ga akwai sada zumunci. A daidai wannan lokacin sada zumunci kuma mukan taimaka da abin da zai yiwu, shine kamar ba da taimakon da za mu iya yi. A duk shekara irin wannan lokacin mun yi kamar tashi uku a Kaduna, mun yi a Bauchi, mun yi a Gombe bara, gaba na muna yi a Kano. To a dukkan wayannan tarurruka mukan gayyaci ƙungiyar ba da tallafin jini ta ƙasa, wadda in ba mu iya taimakawa da ƙarfinmu da aljihunmu gaba ɗayanmu ba, to amma idan irin wannan lokaci ya yi, wata hanya ta taimako mai sauƙi ita ce wanda za ka je ka bada taimakon jini. To a wannan taro ma masu ɗaukan jini sun zo, ta yanda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za a taimaka a asibitoci, za a taimaka a marasa lafiya, marasa galihu, waɗanda suke wasu suna kan barazanar mutuwa saboda rashin jini, kuma ba kuɗin da za a siya. To mu za mu ba da namu gudunmawa, ga mutum zai je a yi test ɗin shi, namiji ko mace, in za a iya ɗaukan jininsa za su gaya masa, in ba za a iya ɗaukan jininsa ba za su gaya masa. Wanda za a ɗauki jinin shi a ɗauka ɗan ya taimaka, kuma ba zai cutar da kai da komai ba. In zai cutar ma ba za su ɗauki jinin batun farko, za su yi bayani. Sannan akwai bayyana manufofin ƙungiya.
Wato ƙungiyar Rasulul Azam a kowace shekara, bakinmu da za mu gayyata, shugabanninmu da za mu gayyata, sarakunanmu na gargajiya da za mu gayyata, wanda su ne shugabanninmu na addini, shugabannin siyasa, jami'an tsaro na ƙasa, muna bayyana manufofin ƙungiyarmu a gaban su don su ji. Musamman an ce ƙungiyar Shi'a ce, da an ce kalmar Shi'a yanzu a Najeriya sai abu sai ciwo zama kari, sai a yi ta muku wani hukunci, a yi ta surutai, a yi ta tatsuniya, a yi ta ba da labarai wanda ba haka ba. To alal akalla idan akwai wasu abubuwa a ƙasa wanda za a iya nuna su marasa kyau da ya shafi wasu 'yan Shi'a ko kuma a'a ya shafi wasu 'yan sunna, to ai akwai 'yan sunnan kuma da ba haka suke ba, akwai kuma 'yan shi'an da ba haka suke ba. Saboda haka kowa irin harkokin shi ne za su bayyana shi. Don haka bayyana manufofin ƙungiya na ɗaya daga cikin abin da yake tara mu a nan wurin. Wani lokaci a rubuce mu ba da, wani lokacin kuma a yi bayanan waɗannan manufofi ɗin. Sannan wannan manufofi za su je zuwa ga 'yan jarida waɗanda aka saba gayyatar su. Alhamdulillah, bana ma mun yi abin da ake kira da bayanan 'yan jarida na Turanci da na Hausa, kuma an raba ma 'yan jarida, kuma wasu sun zo mun yi fira da su, wasu kuma suna ci gaba da zuwa. Sannan sai kiraye-kiraye, shi ma manufa ce daga cikin manufofin wannan taro din. Kiraye-kiraye akan abubuwan da suke bayyana na yau da gobe. Da haka irin wannan ma mahalli din shi ma wannan kiraye-kirayen mun gabatar da wasu su a wasu gurare, kuma wasu za su. Misali, kiraye-kirayen 'yan ƙasa ga lokacin zaɓe ya yi, yana gabatowa, lokacin karɓan katin zaɓe, 'yan ƙasa su garzaya cikin gaggawa su karɓi katukansu na zaɓe don su ba da nasu gudunmawa din a lokacin zaɓe. Sannan a bayyana amana ce wannan zaɓe din. Duk lokacin da ka sa hannunka ka dangwala ma wani, to ka san cewa wannan wani in ya zama to ka san zai cutar, kuma ya zo ya cutar, to kai ma ka ba da gudunmawa akan cutar wanda ya yi. Saboda haka nan mu zaɓi na gari, mu zaɓi na kirki, wanda muke ma kyakkyawan zaton za su taimaka mana a dukkan matakai. Kar mu bari wasu ne za su zaɓi abin da ba mu so ba, mu da kanmu ne za mu zaɓa ɗin. Irin wannan kiraye-kiraye akwai su. To sannan kiraye-kirayen bin ka'idoji da bin dokoki na ƙasa da kiyaye zamantakewa ta Najeriya. Najeriya ba ƙasar Larabawa ba ce, ba ƙasar musulmi su kaɗai ba ne, ba ƙasar kuma mabiya addinin wani addini ba ne. A Najeriya akwai wanda ma bai da addini. Don haka fikihun zamantakewa na Najeriya daban yake, kuma akwai shi a addini. Musulunci ya karantar da yadda za a yi zamantakewa da yadda za a rayu cikin lumana. Wato ka'ida ta mu'ahada da alkawarin zamantakewa shine abin da ya haɗa mu. Saboda haka nan ya kamata mu kiyaye wannan ka'ida ta mu'ahada, ka'ida ta zamantakewa, da haƙuri da juna, da kuma mayar da hankali, da kuma nisantar duk abin da zai zamanto a tsaurin ra'ayi ne da sauransu. Haka nan a ƙarshe abubuwa guda biyu suna da mahimmanci a nan a babin kiraye-kiraye da muke yi. Ɗaya daga cikinsu shine bayanan da sarkin Saudiya ya yi. Mun ji ya yi wasu bayanai cewa kamar Saudiya tana da hannu akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya. An sa shi a wani rahoto da aka yi a satin da ya gabata, an yayyada shi a social network. Wakilin BBC shi ya faɗi wannan a Masar. Abu na biyu kuma, shugaban Amurka Donald, menene, Trump, shi ma ya yi wani bayani wanda shi ma an yayyada shi a lokacin da shugaban Najeriya, shugaba Buhari, ya kai masa ziyara a can, inda yake faɗin cewa dole a dakatar da kashe Kirista. Ana kashe Kirista a Najeriya, saboda haka nan za su yi aiki wurin an ganin an dakatar da kashe Kirista. To sai muka rasa menene wannan kashe Kirista din da ake yi. Mu dai mun ga na to mu, okay, a Jamus ya shi aka firan ake gaya mu, ba BBC ba, wakilin rediyon Jamus a Masar, da shi aka yi wannan fira din. To sai muka ga cewa mu dai mun san rikice-rikicen nan da suke faruwa a ƙasar nan suna ɗiban jinin kowa da kowa ne, kuma wannan rikice-rikicen ba su san addini ba. Na'am, mun yadda akwai rikicin addini, amma shi ma za ka ga akwai waɗanda suke ziga a kansa, akwai wanda suke hasa wutansa, waɗannan kuma ba ruwansu da wancan addinin ko wannan, bukatunsu kawai suke so. Kuma alhamdulillah, dukkan ɓangarorin addini na musulmai da na Kirista ana samun waɗanda suke yunkurawa suna ƙoƙarin su ga an samar da zaman lafiya, an kuma ɗauke wannan rikicin, kuma yana yin tasiri.
Saboda haka lokacin da shugaban Amerika yake maganan cewa za su dakatar da kisan Kirista a Najeriya, sai muka ga kaman abin wato ba a yi masa fassara daidai ba. Abubuwan da ke faruwa na kashe-kashe a North East yake faruwa, kuma jinin musulmi ya fi zuba fiye da jinin Kirista. Muka ga rikicin makiyaya da manoma, wannan rikici ne mai tsawon tarihi. Wannan kuma za ka ga yana faruwa a Taraba da yawa, yana faruwa a Benue, sannan yana faruwa a Zamfara. Wanda ke faruwa a Zamfara da rayukan da aka zubar a Zamfara, in an hada su dukansu bai kai wanda aka yi a Taraba ba ko Benue ba. Wa alhali a Zamfara kuma musulmai ne. To don haka nan wato sai mu kasa fassara menene ake so a ce ana zubar da jinin Kirista kuma a dakatar da zubar da jinin Kirista. To mu dai mun san ƙasar mu, kuma muna aiki don 'yan ƙasa gaba ɗayan su su rayu cikin lumana, su rayu cikin kwanciyar hankali, ta hanyar addu'o'inmu da wa'azuzzukanmu da kiraye-kirayenmu. Mun ɗora mutanenmu akan haka, kuma haka muke karantarwa. Sannan kuma dukkan masu addini, sawa'un ta ɓangaren musulmi ne ko ta ɓangaren Kirista ne, muna kiransu da su kaucewa a zantuka ko ayyuka waɗanda za su cutar da wani mutum ko mai addininsa, ko za su cutar da wasu jama'a ko mai tunaninsu. Shi addini na Allah ne kuma yadda ne. Inna dina inda Allah islam, kana'ar dan adam ne. Ni na yadda a matsayin ɗauki addinin musulunci kuma ɗauki mazhabar da na gani ta yi mun, wani kuma ya ɗauki wani abun daban. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a gaba ɗaya, abun da ba a so son zuciya. Don haka nan wanda yake wani addini ya kamata in zan kira shi in kira shi bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Haka alqur'ani ya kira, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Hatta mujadala da ahlal kitabi, qur'ani ya ce in za mu yi ja in ja da su, mu yi da mafi kyawun hanya, sannan mu kira zuwa ga tafarkokin mu da wa'azi mai kyau da hikima. Don haka nan addinin musulunci shine addinin da yake karantar da rahama da tausayi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don haka nan wannan shi muke tunatar da al'umma musulmi gaba ɗaya cewa a guji tsaurin ra'ayin aƙida, saboda tsaurin ra'ayi ba abin da yake haifarwa sai rashin kwanciyar hankali, tsaurin fahimta ba abin da yake haifarwa sai kashe-kashe da zubar da jini, tsaurin ra'ayi ba abin da yake haifarwa sai nisantar karantarwar manzon Allah da karantarwar Almasihu annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. To wannan wata dama ce wadda muke samu shi ma mu yi wa'annan kiraye-kirayen, wato kiraye-kiraye na jinjina da zaman lafiya. A ƙarshe, sarkin Saudiya ya yi maganar cewa suna da hannu akan wasu lamura da suke faruwa a Najeriya, musamman na rikicin da ya faru tsakanin ɓangaren 'yan uwa na gwagwarmaya da kuma sojoji a Zaria a 2015, wanda yake nuna cewa ba za su bar a kafa wata ƙungiya irin ta Hezbollah ba. To shi ne ce masa mu a Najeriya ƙasar mu ƙasa ce mai cin gashin kanta, ƙasa ce kuma wanda take da yanci, ƙasa ce kuma wanda take da independence. Saboda haka nan ba Saudiya ba, hatta Iran wanda ita ce mai kariya ga wato ga dukkan 'yan shi'a a duniya, hatta Iran wanda ita ce wanda take da sassauci akan dukkan ma musulmi wanda ake zalunta tana bashi inuwa, hatta Iran muna ce mata ba ma yadda a yi mana shiftan abin da za mu yi a ƙasarmu. Najeriya tana da hali na musamman, ba Iran ba ce, Najeriya ba Saudi Arabia ba ce. Don haka nan nake kira ga shugabanninmu, mu fa ƙasa ce mai cin gashin kai, ba America ba, ba Saudi Arabia ba, babu wata ƙasa da za ta zo ta ringa mana shiftan menene za mu yi. Saboda haka nan a ƙasar mu muna da yanci mu yi abin da muka ga ya dace mu yi. Saboda haka nan a Saudi Arabia ta janye daga kutsa lamarin ta cikin ƙasar mu. Saboda haka nan duk ƙasar da take shishigi a harkar Najeriya to ta ƙyale Najeriya ita kadai. Najeriya ƙasar mu ce ta gado, Najeriya ita ce Allah ya halicce mu, kuma ita muke so, kuma ita muke son mu gina, kuma ita muke son ta bunƙasa. Kuma muna girmama da mutunta duk shugabanninta waɗanda suka zo ta hanyar ka'idoji da ta hanyar constitutional way, ta hanyar zaɓuɓɓuka wanda a yanzu ake dimokuraɗiyya ba tare da bambancin addini ko aƙida ba. Don haka irin wannan yanayi akwai malamai da za su gabatar da bayanai, akwai shugaban kuma wanda shi ma zai gabatar da bayanin sa. Ni na kawai in sanar da manufar taro ne, kuma ina fatan insha Allah na sanar da abin da zai yiwu in sanar cikin minti 15. Ubangiji Allah ya mana muwafaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi tayyibin at-tahirin.